Wata sabuwa yanzu-yanzun sojojin Nijar sun kai wasu munanan hare-hare a kan 'yan ta'adda. Sai dai wannan tsakani da sojoji suka buɗe ma 'yan ta'adda wuta. Ko da wane lokaci su kuma 'yan ta'adda sun buɗe wuta a kan fararen hula, inda da dama suna zargin cewar lalle waɗannan sojoji da suke kawo musu hare-hare suna ganin cewar lalle fararen hula su ne suke ba su bayanan sirri. Ko da wane lokaci dama abin da ke faruwa kenan. Lalle duk lokacin da aka ce sojoji sun matsa hare-hare a kan 'yan ta'adda, su kuma sai su matsa hare-hare a kan fararen hula, inda za su dinga ganin cewar duk wani hari da aka kawo musu fararen hula su suke kiran sojoji, wanda kuma kwata-kwata abin ba haka yake ba. Sai dai kamar yadda 'yan jarida suka tattauna da ɗaya daga cikin sojoji, ya bayyana cewa lalle lokacin da ake mulki na farar hula ba su da isasshen kayan aiki, sannan kuma ba a ba su dama su je su ragargaji 'yan ta'adda. Inda ya ce to yanzu ko wannan mulki da ake lalle mulki ne na soja wanda an ba su cikakken kayan aiki, sannan kuma an ba su izini ko da wane lokaci su kashe wa'innan 'yan ta'adda. To shi yasa yanzu suka hana wa'innan 'yan ta'adda sukuni. To amma su da dama 'yan ta'adda dama haka suke gani, duk lokacin da aka ce an kai musu hari an kashe su, sai su dinga ganin cewar lalle fararen hula su suke ba da bayanan sirri ko kuma su suke kiran jami'an tsaro, tunda su kansu 'yan ta'adda kun ga cewar sun san su ma duk wani hare-hare da suke kaiwa lalle akwai infomomi wanda suke taimakon su. To shi yasa su ma sai su dinga ganin cewar kamar jami'an tsaro lalle suna da informa, wanda kuma ni na tabbatar inda ce yanzu su ma jami'an tsaro za su dinga neman informa kamar yadda wa'innan 'yan ta'adda suke neman informa, to da tuni wannan ta'addancin lalle an riga an kawo ƙarshen shi. Kuma ko da wane lokaci kamar yadda muke gaya muku shine da a ce yanzu masu ma 'yan ta'addan nan informa za su dawo cikin al'umma su ba da haɗin kai su daina musu informa, to lalle wannan 'yan ta'adda da tuni sun kwashi kashin su a hannu. Kuma wannan hare-hare da suke kawowa cikin gari dole su tuba su daina kawo shi, domin su cikin gari mafi yawanci za ka ga babu inda suka sani, dole sai abin da infomomi suke zaune cikin gari suka gaya musu. Kuma ko da wani lokaci kamar yadda muka sha gaya muku shine 'yan ta'addan nan wannan kuɗin fansa da suke karɓa hannun al'umma da shi ne suke biyan informa da kuma shi ne suke siyan makamai. To shi ma dole mutane wanda aka garkuwa da 'yan uwansu su ma su ba da haɗin kai, lalle su daina ɗaukar wannan kuɗaɗen fansa suna ba wa'innan 'yan ta'adda, domin ko da wani lokaci duk wanda aka ce yanzu ya riga ya fara abu, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, matuƙar riga yana samun kuɗin shiga, wannan abun ba zai taɓa barinsa ba duk irin cin mutuncin da za a yi masa. To amma yanzu idan ya san cewar yanzu ya zo ya yi garkuwa da wani kuma ya buƙaci a ɗauki kuɗi a bashi an hana shi, gobe ya kashe, ya jibi ma ya je ya ɗauka an bashi ya kashe, ya rasa wanda zai ɗauki wannan kuɗin fansa ya bayar, ba sai ka bashi shawara cewar ya aje wannan makami ba, a'a, shi da kansa zai aje ya nemi aikin da zai yi. To amma mafi yawanci wannan haɗin kai da mutane suka kasa shine ko da wani lokaci in an kama ɗan uwanka kana rawan jiki, kai bari ka ɗauki kuɗin fansa ka ba da saboda kar a kashe shi. To su kuma 'yan ta'adda suna amfani da wannan dama, lalle tunda sun san cewar kana tsoron kar a kashe naka, ko nawa suka buƙata za ka ɗauka ka ba da, sai dai in wannan kuɗin ko sun riga sun fi ƙarfinka baka da su, abin da kake ganin za ka iya samu dole ka je ka nemo ka ba wa'innan 'yan ta'adda. Amma da a ƙaddara duk wanda suka kama ko da sun kira a waya lalle a biris da su, tunda dama ko ka ɗauki kuɗin fansa ka ba wa'innan 'yan ta'adda ko baka ɗauka ka ba su ba, dama dai ka san azzalumai ne, kuma ko da wani lokaci suna iya kashe mutum. Domin yanzu mutanen da 'yan ta'adda suka kama aka ba su kuɗin fansa suka kashe, kai baka isa ka ce ga iyakarsu ba, wanda ma an riga an ɗauki kuɗin fansar an ba su. Sannan kuma mutum dubu nawa ne wanda za ka ga wani lokaci 'yan ta'addan nan sun kama a kira 'yan uwansu su cewa lalle ba su da kuɗin fansa, wanda kuma a ƙarshe kaga 'yan uwansu sun haƙura da su sun ƙyale su a hannun 'yan ta'addan nan, wani sai shekara ɗaya, wani kuma sai shekara 2, kwanan shi bai ƙare ba, a ƙarshe su kasa kashe shi. Sai ka ga wani dalili ya zo a banza ya sa wannan mutumin ko dai ya kuɓuto daga kansa a hannun 'yan ta'adda, ko kuma a'a irin wannan lugudan Wuta da sojoji suke kaiwa wani lokaci su je su kashe 'yan ta'addan nan, sai ka ga an ceto mutum an dawo da shi. Kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san irin haka tana faruwa. To amma ko da wani lokaci mutanenmu akwai ƙin gaskiya, wanda ga abin da ya kamata lallai su yi, to amma kuma sai ka ga ba za su taɓa yin shi ba. Ga shi dai kullum kansu hukumomi kakan ga cewar ko da an yi garkuwa da yanzu irin ɗaliban nan ko kuma wani jami'in gwamnati, an nemi cewa lalle shugaban ƙasa ko gwamna ya biya wasu kuɗaɗe domin a samu a saki wanda aka kama, za ka ga su kansu mahukunta sun nuna cewar lalle wannan kuɗin ba za su bayar ba, domin ba da kuɗin fansa haka ya riga ya saɓa ma doka. Kamar yadda na gaya muku, lalle shine in ka ɗauki kuɗin fansa ka bayar, to wanda ke wannan aiki ka ƙara mai ƙarfin gwiwa ne, kuma baka mai yadda zai daina ba. To amma idan ka nuna cewar ba za ka bada wannan kuɗin fansa ba, daga nan ya san cewar ka san abin da kake ciki, kuma ka yarda da cewar wanda aka kama in an kashe shi kwanan shi ne ya ƙare. Domin idan ba ku manta ba, akwai wani ɗan majalisa wanda yake a jihar Zamfara a shekarun baya wanda ya fito ƙuruƙuru irin wannan magana, inda ya nuna cewa lallai shi fa kwata-kwata ko an kama shi kar a ɗauki kuɗin fansa a bada, sannan shi ma in an kama kuma wani nashi shi ma ba zai ɗauki kuɗin fansa ya bayar ba. Haka kuma 'yan bindigar suka kai hari domin kama shi, amma kuma ba su samu nasarar kama shi ba, inda suka kama yayan shi da wasu daga cikin 'yan uwansa, wanda kuma a lokacin da yace lallai ba zai bada wannan kuɗin fansa ba, wanda kuma a ƙarshe dole 'yan bindigar nan sai dai suka kashe su. To inda a ce yanzu sauran al'umma za su koyi da shi, da talakawa da 'yan siyasa da masu kuɗi, cewar lalle duk wanda aka kama irin haka lalle kada a bada kuɗin fansa. Ko babban malamin addini Shak Bello Yabo, Shak Murtala Asada sun sha fitowa suna faɗa, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, lalle su ma ba su yarda su ɗauki kuɗin fansa su bada ba, saboda sun san haka lalle yana maida ƙasa baya, kuma sun ca cewa lalle 'yan bindigan nan in sun kama su sai dai su yayyanka naman su su ci, amma magana a ɗauki kuɗin fansa a basu bar taso ba. Musamman Shak Bello Yabo ya sha maimaita wannan magana ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, kuma 'yan bindigan nan lalle suna jin abin da yake faɗa, kuma sun sha fitowa suna maida masa martani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Dakarun tsaron Jamhuriyar Nijar na ci gaba da ƙoƙarin ganin bayan 'yan ta'adda da suka addabi sassan ƙasar a baya-bayan nan, sakamakon yadda suka ƙara zafafa harar kan fararen hula. Wakilinmu na Tawa, Iso Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A 'yan watannin baya bayan nan da rundunar tsaron ƙasar na bayyana sakamakon nasarorin da dakarun ƙasar ke samu kusan kowane lokaci suka yi arangama da 'yan ta'addan, sakamakon wani sabon salon yaƙin da suka amfani da shi a filin daga, inda a yanzu sabanin can baya da sojojin ke kasancewa cikin shirin kariya ga harin da ake iya kayan musu, a yanzu su ne ke farautar 'yan ta'addan sako-sako tare da kaiwa sansanonin su farmaki ko kuma su yi arangama a yayin sintirin da suke yi. To sai dai kuma wannan ya janyo bacin ran 'yan ta'addan, inda suke aukawa fararen fula waɗanda ba su san hawa balle sauka. Na baya bayan nan ma su ne wasu fararen fulan da gwamnatin ta sanar an hallaka a yankin Tilaberi. Alamar da ke tabbatar da tsoro da fargaba sun canza guri, in ji Alhaji Hashim Muhammadu da ke magana a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Nijar yanzu alhamdulillahi, sojojinmu Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, yanzu su ne ke biɗa 'yan ta'adda. Su kuma 'yan ta'adda aka ana kama su ana kai musu farmaki akai akai, sai suna ganin kamar farar hula ta faɗa ma sojoji inda suke, alhali su soji yanzu kayan aiki gare su na hango duk inda maƙiyin ƙasa shike, sai su tar farar hula su kashe farar hula wanda bai ji bai gani ba.
To ko me yasa sai a yanzu ne sojojin suka bijiro da wannan dabarar sabanin can baya? Birgediya Habibu Kakale, wani tsohon soji mai ritaya, ya ce da dalili.
Da soja nan an samu su ligizami ne, ba a bar su ba su ta shi aikin su. To yanzu kuma su sun ɗauki suna da kaya, an ba su kaya. Mina hakan masu ba su rahoto to babu. Dama su ne gaba da rahoto su ce ga soja ga su ga su. Dama soji warshe a bar shi ta shi ma shi bai ba a iske shi ba. Kuma su lambobin nan da an ka bada, lamba 3 na fan na gendarmerie da na police, da sai su aza kamar mutanen gari ne ga faɗa ma soja. A lokacin soja suna yawo ne patrol suka ko ina suna yawatawa. Kuma ga vector aerian suna yi wannan can kuma na kama yan uwa na yanzu sun rasa inda za su yi.
To sai dai ga masu tunanin ko hakan zai ƙara jefa fararen fula cikin haɗari, mun kai Ahmadu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro, ya ce.
Kaga akwai jirage marasa matuki kamar wanda ake ce ma drone, akwai kuma satellite na surveillance, kaga akwai abubuwa na'urori da dama na zamani na tsaro bisa ga harka security. Yau sai a ce gaskiya ana nan ga samun nasara.
To kowane sabon salo.
Ne kuma sojojin za su bijiro da shi wajen kare al'ummar daga ramuwar gayyan 'yan ta'adda? Abbas Bawa, wani tsohon jami'in gwamnati, ya ce lugudan wutar da ake musu, ya ce ita ce kawai ke mafita.
Zama a ce wai a zamna a yi tattauna ɗan ta'adda saboda a yi sulhu, wannan ba ta taso ba ga jami'an tsaro. Ba su tattauna da ɗan terrorist da ɗan ta'adda, sai dai in shi ya kawo kan shi.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ko
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce a 17 ga wata na shidda na musulunci, Jumada Akhir, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 18 ga wata na 12 Disambar, ranar da Nijar ta samu 'yancin kai, miladiya 2024. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kuna sauraron gwaggwaɓan nasara wadda jami'an tsaronmu masu albarka Allah yake ba su a filin daga na fatattakar wato 'yan ta'adda da ta'addanci. To Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, da izinin Allah Nijar ita ce mai nasara. Kafin mu shiga a cikin bayani, jiya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ja zamani, Allah ya taimake sa, ya bayyana ya yi bayani wato 17 ga wata na 12, kuma ya zayyano abubuwa masu muhimmanci waɗanda mutane da yawa, al'umma a cikin duniya, na ga su yi ta posting kin wannan discours nasa. Kai, masha Allah. Wallahi mutane da yawa waɗanda ba 'yan Nijar ba, waɗanda ko Hausa ba su ji, su yi posting, sun saurari magungunan da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. To Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar Nijar. Dama su jami'an tsaronmu masu albarka, duk wanda a ɗan Nijar ya san matsayin jami'an tsaron Nijar, mutane ne masu kishi, mutane ne masu ƙawazucci game da gwagwarmaya don kare haƙƙin ƙasar Nijar da talakawa. Kamar yadda wanga bawa Allah na ƙarshe ya ce, ai linzami na aka yi musu, aka riƙe su, aka hana musu, 'yan siyasa suka tattare su, aka haɗa kai tare da turawan mulkin mallaka, ana ba da ransa makin duk inda jami'an tsaronmu za su tafiya sai a ce ga sunan sun ɓulla wuri kaza, 'yan ta'adda sai su tare su, su yi musu kwanton ɓauna. Yaushe marabinka da ka ji haka? Yaushe marabinka? Nijar sabuwa kenan ake ciki. To Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan shine ke nuna ƙasar Nijar ta hau bisa ga turba madaidaiciya. Ka duba tun daga discours kin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yana nuna maka cewa Nijar sabuwa ce. Ka taɓa ji irin wannan discours an fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim? Ka taɓa ji haka a tarihin Nijar? Wannan shi na ke nuna maka Nijar sabuwa ce, ba Nijar kin da ka baro a baya ce ba. Muna neman tsare Allah daga shedan jefaffe daga rahama Allah. Mun fara da suna Allah mai rahama mai jin kai. Kai yanzu saboda girma Allah, ka taɓa jin wani shugaba a Nijar wanda ya taɓa faɗi wa'annan kalmomi masu tsada, wanda duk ya yi wannan Allah maɗaukakin sarki zai shiga a cikin al'amuransa? Shi yasa kaga ƙasar Nijar ko da wani lokaci take ci gaba, saboda wa'annan bayan Allah, bayan Allah na wa'anda suka dogara da Allah, suka raida babu mai yi sai Allah, suka raida babu wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Sun yarda Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma bai taɓa zama Allah har abada. Saboda haka kaga ƙasar Nijar ko da wani lokaci tana cin nasara. To Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka sauko arzikinka da rahamarka da tausayinka da jinƙanka a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS na ƙasar Nijar. Jami'an tsaron mu masu sintiri a birane, a ƙauyuka, a dazuzzuka, Ya Allah, ka taimake su. Duk inda suka farmaki 'yan ta'adda, Allah ka ba su nasara. Duk inda 'yan ta'adda suka farmake su, Allah ka durƙusar da 'yan ta'adda. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Akwai jandarmomin mu, su ma suna fita hilin daga, suna tsaron al'umma da ƙasar Nijar da talakawan Nijar da dukiyar ƙasar Nijar. Akwai gardodi, akwai polisai, akwai duwane-duwane. Kowane jami'an tsaro yana ƙoƙarin ba da gudunma bisa ga aikin da aka ɗora su. Allah ka tsare mana su, Allah mun baka amanar su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka taimake su a cikin ayyukansu. Duk inda munafukai azzalumai suka fuskance su, Allah ka durƙusar da su, Allah ka dirmiyar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walakantar da dukkan wanda yake buƙata ya farmaki wa'annan bayan Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Akwai mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa. Akwai mayyan ministrori irin su Mudi, irin su Tumba, su Colonel Ibiru, da mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da ministrorin da ba mu ambato sunayensu ba, da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun ji irin ƙarin hasken da Malam Hassan ya yi a kan wannan hare-hare na 'yan ta'adda da aka kai, wanda kuma kamar yadda ya faɗa, tunda wannan shugaban ƙasan Nijar ya hau, Janaral Tchiani, ake fatattakan 'yan ta'adda, wanda kuma har yanzu lalle ba a dakata ba, kuma ba a san lokacin da za a tsaya ba, domin shi kanshi wannan juyin mulki da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Janaral Tchiani, yana daga cikin dalilin da ya sa dama aka yi wannan juyin mulki kenan, domin wayannan 'yan ta'adda wanda suke addaban al'umma haka kawai ba a yi musu laifin komai ba, a samu a fatattake su, a kawo ƙarshen su. Wanda kuma tunda ya hau mulki kuna ganin wayannan 'yan ta'adda ba a saurara musu ba, kullum suna kawo hare-hare, suna kashe mutane, su ma ana kai musu hare-hare ana kashe su. Kuma kamar yadda muke gaya muku shine dama ko da wani lokaci abin da ya kamata jami'an tsaro lalle su dinga yi kenan, ko da wani lokaci su dinga kai ma 'yan ta'addan nan hari, ba wai a dinga bari suna kawo hari ba, domin duk lokacin da aka ce yanzu mutum ya kawo hari a gidanka, ya mamaye ka, to a ƙarshe zai iya samun nasara a kanka. To amma idan ya zamanto kai ne ka kai mishi hari, to kai ma za ka iya samun nasara a kan shi. Ko wannan ƙasar tamu Najeriya, mafi yawanci abin da yasa kake gani 'yan ta'adda suke samun nasara akan mutane shine za ka ga su suke kawo hare-hare, kafin ka ga lalle sojoji sun kai musu hari su ɗaya, su sun kawo su 10. To shi yasa kake ganin kullum suke ta yin wannan ɓanna da take faruwa. Amma ka kaddara inda ce kullum ana yawan kai musu hare-hare, to ba su isa ma su samu damar da za su iya kawo hari ba, domin sun san cewar ko da wani lokaci za su iya tahowa kan hanya su ci karo da jami'an tsaro. To kaga fitowarsu daga daji ma su ce za su shigo cikin gari, hakan yana da matuƙar wahala. To amma mafi yawanci matsalar da ake samu, za ka ga su ba za a je a kai musu hari ba, sannan kuma ko da wani lokaci infomomi za su dinga kiran su a waya, suna ba su bayanai cewar lalle yau ya kamata su fito su kawo hari kaza wuri kaza, ko kuma a'a su kama wani. Kullum irin bayanan da ake ba su kenan. To shi yasa za ka ga sun fito cikin ƙwarin gwiwa. Wani lokaci sai ka ga hatta jami'an tsaron suna zaune an kawo musu hari, an kakkashe su, sannan kuma an kwashe makamansu. Irin haka ya sha faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. To amma in ya zama to yanzu kamar yadda waɗannan sojojin Nijar suke yawan kai hare-hare akan 'yan ta'adda, suna kama su, suna kashe su, to ya zama to lalle kowane ƙasa jami'an tsaronta su ma haka ya kamata su dinga yi. Lalle 'yan ta'adda duk inda ake zargin suna zuwa suna ɓuya, a dinga kai musu hare-hare ana kama su. To idan ana musu haka, to lalle wannan shine zai ƙara kashe musu ƙarfin jiki, wanda kuma za ka ga lalle sun daina zuwa suna yin wannan harka na garkuwa da mutane. Amma ƙyale su ɗin da ake kullum suna yin abin da suka ga dama, to lalle shi sa za ka ga in dai aka ce za a tafi haka, to ba za su daina cin mutuncin jama'a ba, kuma wannan harka ta garkuwa da mutane har abada ba za su taɓa bari ba. Amma lalle in ana yaƙa su, su ma yadda suke yaƙan mutane suna yin a jikinsu ba daɗi, to dole su tuba su bari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku.